بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Tare da Tambayoyinku, shiri na watan Ramadan wanda Markaz ta ware shi domin amsa tambayoyinku da suke da alaƙa da azumi da kuma sauran tambayoyi da suke da alaƙa da addinin Musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya gadar mana da jin tsoronsa, ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya saukar da rahamominsa a gare mu, ya jibinci lamuranmu, ya gafarta wa mamatanmu, ya karɓa mana ayyukanmu, ya sanya mu cikin bayinsa masu samun karɓuwa da dacewa a cikin wannan wata na Ramadan. Wannan mai tambayan tana cewa, ina so a ƙare mun bayani akan sallan da ake ce mawa sunnatul wudu. Ina so a ƙare mun bayani akan sallan da ake ce mawa sunnatul wudu. To amsa akan wannan tambayan, wannan sallah da ake ce mawa sunnatul wudu, sallah ce wacce ake so duk sanda mutum yayi alwala da rana ko da yamma ko da daddare ko da safe, kowane lokaci idan mutum ya yi alwala, mutum sai ya tashi ya sallaci abin da Allah ya ƙaddara masa. Mutum ya tashi ya yi sallah raka'a biyu ne, raka'a huɗu ne, iya abin da Allah ya sauƙaƙa masa. Tushe akan wannan sallan shine hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, wanda hadisin yana cikin sahihaini. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal a lokacin sallan asuba. Mu saurara mu ji wannan hadisin da kyau. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal a lokacin sallan asuba, ya ce, ya Bilal, ka bani labarin aiki mafi sa rai, aiki mafi sa rai wanda ka aikata a musulunci. Ka bani labarin aiki mafi sa rai wanda ka aikata a cikin musulunci. Domin lallai na ji ƙaran takun ƙafafuwanka a gabana aljanna. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna, sai ya ji ƙaran takun ƙafafuwan Bilal a gaban shi aljanna. To sai Annabi yake tambayin Bilal, ka bani labarin aiki mafi sa rai da ka aikata a musulunci. Bilal sai ya ce, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ɗin nan ban aikata wani aiki ba wanda na fi sa rai a kan shi a cikin musulunci. Ma'ana babu wani aiki wanda na fi sa rai a kan shi a cikin musulunci face na kasance duk sanda na yi tsarki, ma'ana na yi alwala da daddare ne ko da rana ne, kowane lokaci, to sai na sallaci abin da Allah ya kaddara min in sallata. Ana sai ya yi sallah, sai ya sallaci abin da Allah ya kaddara masa. Sannan hadisi ya zo cikin Muslim, hadisi ya zo cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani mutum musulmi da zai yi alwala, ya kyautata wannan alwalan, ya yi sallah raka'a biyu, yana mai fuskantar Allah da zuciyansa da fuskansa, face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Allahu akbar. Babu wani mutum musulmi da zai yi alwala, ya kyautata wannan alwalan, shar'i na farko, ya kyautata alwala, sa'annan ya yi sallah raka'a biyu kacal, ya fuskanci Allah da zuciyansa da fuskansa, ana kada ya rinka tunani, kada ya rinka shagaltuwa da abubuwa, ya fuskanci Allah da zuciyarsa da fuskansa. Annabi ya ce face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Hakan nan ya zo a hadisi na cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi alwala, sahabbai na gani, Annabi sai ya ce duk wanda ya yi irin wannan alwalan nawa, sa'annan ya tashi yi sallah raka'a biyu, baya saƙa ma ransa wani abu a cikin sallah, ma'ana baya tunanin wani abu wanda yake wajen sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe sai an gafarta masa gaba ɗaya abin da ya aikata na zunubansa. To wannan ita ce sallan da ake ce mawa sunnatul wudu. Ana so mutum duk sanda yayi alwala da rana ko da daddare ko kowane lokaci mutum ya tashi yayi sallah ƙaranci raka'a biyu abin da yayi sama, ƙaranci raka'a biyu abin da yayi sama. Kuma ana so ko da yaushe musulmi yayi ƙoƙari ya rinka zama cikin alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zaka same shi yana kiyaye alwala sai mumini. Aka kiyaye alwala alama ne na imani. Ko da yaushe mutum ya rinka zama cikin alwala. Idan alwalar shi ta warware, mutum sai ya je ya sake, daga nan sai ya sallaci abin da Allah ya kaddara masa, karanci raka'a biyu kowane lokaci. Illa dai da yawa daga cikin ma'abota ilimi suna ganin banda lokutan nan guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a cikinsu, ya hana birna gawa. Insha Allah azza wa jalla za mu bayani akan su a halqa mai zaman kanta. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.